Ta da sharhinta da yaɗa ta, sai zama malaman zamanin shi da ɗalibai su ne mishi ainihin wato laƙubba iri-iri. Daga ciki dai suna ce mishi Muhyis Sunna, suna ce mishi Rukunuddin, daga ciki suna ce mishi Zahiruddin, suna ce mishi kuma Kami'ul Biɗa. Ana yi mishi laƙabi da Al'imamu, kuma ana ce mishi Sheikhul Islam. Waɗannan laƙubba da kaji su ne waɗanda malamai suka binciko irin waɗanda ake wa ainihin Al'imamu Albagawi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Malamai masana sun tabbatar da cewa an haife shi hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama tana daidai da Jumadal Ula shekara ta 433. Kun ji daidai lokacin da malamai suka gano ainihin rasuwar shi, a lokacin haihuwar shi, afwan. Kun ji a garin da aka haife shi, a garin Bagh ko kuma a garin Bagshur, wanda ake danganta shi zuwa gare shi, ake ce mishi Al'imamul Bagawi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Imamul Bagawi ya rasu a garin Marwa, wadda take ƙasar Iran a yanzu, a ainihin wato 12 a 2 ga watan a ainihin wato Shawwal, shekara ta 516, shekara ta 516. Imam al-Baghawi malami ne wanda ainihin ya tsaya akan sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya fara neman ilimin sunna tun yana matashi ɗan shekara kamar 16 zuwa 17, ya fara ainihin yawo garurukan ilimi. Sai dai wani ikon Allah, saboda halin talauci da ya samu kanshi a ciki, bai taba zuwa koda Bagadad ba, bai kuma taba shiga Hijaz ba, bai taba shiga Makka da Madina ba. Don haka bai taba yin aikin hajji ba. Allahu akbar! Amma duk da haka ya shiga manya-manyan garuruka na musulunci kamar Harra, ya shiga ainihin Tus, ya shiga Naisabur, ya karɓo ilmomi a wurin manya-manyan malamai. Jama'ar musulmi, kun ji waɗannan suna daga cikin ainihin wato kaɗan na tarihin ainihin Al'imam al-Baghawi. Dangane da halayen shi da ɗabi'un shi, masana tarihi sun siffanta shi da cewa mutumin kirki ne, yana da dogaro ga Allah, yana da kyawawan halaye na haƙuri da halin da ya samu kanshi. Don haka sirar shi sai ta zama abar yabawa ga duk waɗanda suka biyo bayan shi. Wanda ya zauna ya dogon nazari dangane da tarihin Al'imam al-Baghawi zai ga cewa mutum ne wanda yake da haƙuri da kaɗan, yana cin abin da ya samu, yana sanya duk abin da ya samu, ba shi da alfahari. Sannan ƙyale-ƙyalen duniya ba su dame shi ba. Hakanan baya ɗora wa kanshi cewa shi ne wani, don haka sai an gan shi da kama iri kaza. Allahu akbar! Sakamakon haka Imamu Zahabi, malamin tarihin duniya, ya faɗi wata kalma a kan shi, ya ce: "Innahu kana min al'ulama'in rabbaniyin", yana daga cikin malaman Allah. "Wa kana yulazimu taharata da'iman wala yulqi darsa illa ala tahara." Baya rabuwa da tsarki, kullum yana cikin alwala. Duk sanda zai darasi to yana cikin alwala. Waɗannan suna daga kaɗan cikin ɗabi'un wannan malami. Sannan dukkanin ɗabi'un shi da kaiwa da komowar shi, malamai da suka san shi sun kwatanta shi da cewa komai nashi yana ƙoƙarin ya takaitu ne dangane da yadda ya karanta rayuwar sahabbai da tabi'ai ta gudana a kai. Wato tsantsar salafi ne a wajen ɗabi'un shi. Aqidatuhu, wajen aƙidar shi kuwa, a nan so nake in karanta muku abin da masana suka rubuta domin ku taya ni saurare da hukunta wane ne Al'imamu Al-Baghawi. Gashi masana suka ce: "Laqad arafna sabiqan anna al-asr alladhi 'asha fihi al-Baghawi ظهرت فيه الفرق الكثيرة والمذاهب المتعددة التي انتشرت آنذاك، وكان لها علماؤها ودعاتها الذين روجوا لها ولبسوا على الناس بها، غير أن البغوي لما نشأ مع كتاب الله واشتغل بحديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وتتبع حال السلف الصالح من الصحابة والتابعين ومن بعدهم من الصالحين.
كان ذلك وقاية له من الخطأ والزلل، ولذلك وجدناه صحيح العقيدة في الدين، سالكا سبيل السلف حالا وعقدا. وكان يذم علم الكلام والفلسفة وينتقد الابتداع ويدعو للاتباع، وقد التزم مذهب أهل السنة والجماعة عن علم ويقين، ودعا إليه بفهم ودراية في وسط تلك المذاهب والأفكار التي أثرت في غيره من علماء عصره ومشايخ وقته. ولعل خير شاهد على سلامة عقيدته وصفاته مؤلفاته التي قرر فيها ما يذهب إليه في أمور الاعتقاد، وسنورد شيئا من التفصيل في ذلك عند الحديث عن كتابه شرح السنة في الباب الثالث. Kun ji abin da malamai suka faɗi a kai. A taƙaice abin da malamin ke cewa, daga bayanan da muka gabatar a baya, kowa dai yanzu ya fahimci irin inda wannan malami ya taso. Rayuwa ce wadda take zaharat fihi al-firaq al-kathira, akwai ƙungiyoyi da ɗariƙu da yawa, wal mazahib al-muta'addida, da mazhabobi daban-daban, allati intasharat anadhak, waɗanda a lokacin suka yaɗu. Wa kana laha ulama'uha, waɗannan ƙungiyoyi da mazhabobi suna da malamai, wa du'atuha, kuma suna da waɗanda ke kira a zo abu waɗannan ƙungiyoyi da mazhabobi, allazina rawwaju laha, waɗanda suka yi tawa wannan irin aƙidoji da ɗari'u da mazhabobi nasu wato kirari da jan hankalin jama'a da karantarwa, wa labbasu ala nas, kuma suka rikida mutane gaba ɗaya. In wannan ya zo ya kira ku zuwa ga ɗariƙa kaza, wannan ya kira ku zuwa ga mazhaba kaza, wannan ya zo ya kira ku zuwa ga tafarki kaza. An fahimta? Ghaira annal Baghawi, sai dai kuma shi Bagawi, lamma nasha'a ma'a kitabillah, yayin da ya zama shi ya taso ne tare da littafin Allah, washtaghala bi hadisi rasulillah, kuma ya shagaltu da hadisan manzon Allah, wa tatabba'a hala salaf, kuma ya rinka bibiyar tarihin malaman farko, as-salih, mutanen kirki, min as-sahabati wat tabi'in, daga cikin sahabbai da tabi'ai, wa man ba'dahum min as-salihin, da salihai bayan Allah da suka biyo bayan waɗannan. Kana zalika wiqayatan lahu min al-khata'i waz-zalal. Riƙon shi da Alƙur'ani da sunna da ƙanƙamewar shi zuwa ga manhaji na malaman farko sai ya tsare shi daga afkawa kuskure da kuma zamiya. Walidha, don haka, wajadnahu sahihal aqidati fid din, sai muka same shi yana da ingantacciyar aƙida a wajen addini, salikan sabila salaf, sannan yana bin tafarkin magabata, halan wa uqudan, a wajen ɗabi'un shi da wajen aƙida shi. Jama'a, duk wanda yake da littafin Siyaru A'lamin Nubala ya je ɗauki mujalladi na 19, shafi na 441, zai ga ƙarin bayani akan haka. Don haka wa kana ya zummu ilmal kalam, don haka al-Imam al-Baghawi yana zargin ilmul kalam, wato ilimin mandiki, wal falsafa, da ilimin falsafa, wa yantaqidu libtida, sannan kullun yana rugurguzar bid'a, wa yad'u lil ittiba, yana kira a zo a bi sunna. Wa qad iltazama madhhab ahli sunnati wal jama'a, ya riƙe mazhabi na ahli sunna da jama'a, an ilmin wa yaqinin, a bisa ilimi da yaqini. Dan haka ku ji, duk rudanin da Najeriya take ciki da duk hayaniyar da Zaria take ciki, baka da hujjar da zaka ce 'yan bid'a sun yawa, saboda haka zaka bi bid'a. Ka ce saboda masu kira zuwa ga kaza, duk gidan rediyon da aka buɗe su za a ji, saboda haka sai ka ce wannan dalili ne akan za ka bi abin da suke. A'a, lallai ne ka koyi ilimi a wurin malaman sunna, kuma ka tsaya wa tafarkin ahalus sunna gam a bisa yaƙini. Don haka cewa kai ahalus sunna ne baka zuwa kana koyan ilimi a cikin littafi, ko kana bata kanka lokaci ne, kuma kana yaudarar kanka ne, kuma akwai yiwuwar ka iya fadawa kowace aƙida. Baka da wata isma diniya, baka da wani kariya, baka da wata garkuwa, ba abin da zai tsare ka daga ka bi bid'a ko son zuciya. Mafi lalacewa, mafi sauƙin lalacewa da zaka shiga ita ce sai ka fara zargin masu karatu cewa ai kai ma ahli sunna ne, amma yaya su suke da zafi? Ya dole suna da bambanci da kai. Kai fa baka karatu, jahilin ahli sunna ne, su kuma ahli sunna ne masu karatu.
Saboda haka wannan irin 'yan bid'a da Al'imamul Bagawi ya tashi cikinsu, amma kasantuwar shi ya tsaya ya koyi Ƙur'ani da hadisi, ya kankame yana karanta tarihin malaman farko, ko kaɗan bai kaɗu ba. Hasali ma sai ya zama me? Sai ya zama shi yana bin manhajin ahli sunna ne da ilimi da yaƙini, ba shi da tantama ko kaɗan, ba shi da shakka ko kaɗan. Wada'a ilaihi bi fahamin, kuma ya rinka kiran mutane a taho a bi tafarkin magabata da ilimi wa diraya da iyawa, fi wasti tilkal mazahib, a tsakiyar waɗannan mazhabobi, wal afkar, da irin waɗannan aƙidoji, allati atharat fi ghairihi, waɗanda sun yi tasiri a ƙwaƙwalan wasu min ulama'i asri. Duk waɗannan malaman da suka muka faɗi, har su Ibn al-Arabi, har su Baji, ba wanda ya tsira daga waɗannan bidiyo'in. Za ka samu in nan ba a ja wannan ta wajen mazhaba ba, za a ja wannan a wajen aƙida. Yanzu Baji Ash'ari ne, Ibn al-Arabi Ash'ari ne, Mawardi Ash'ari ne, Zamakhshari Mu'tazili ne. Ga karatun suna da shi, amma sai yawan zagin malam. Karatun bai amfanar da su ba. Me yasa? Saboda ba su lazimci tafarkin da Al'imamul Bagawi ya lazimta ba. Da haka shawarata da nasihata ga duk wani ɗalibin ahli sunna, ka lazimci karatu, ka lazimci ƙur'ani da sunna, ka lazimci karanta tarihin malaman farko. Za ka ga duk yadda ruɗanin 'yan bidi'a ya faru, ko ba za ka kaɗu ba. Kai dai ka ji irin wannan zamanin da ya rayu, zamani ne ma fa ba irin wannan ba, ya sha bamban da irin wannan. Domin irin wannan zamanin gwamnatocin suna goyon bayan 'yan bidi'a ne waɗanda kawai za su yi musu abubuwan biyan buƙatarsu. A wancan zamunan kuwa gwamnati ce take tabannin bidi'a ita da kanta, ita da kanta ce za ta yi rijista, ita gwamnatin Shi'a ce, ita gwamnatin Ash'ariyanci ce, ita gwamnatin kaza ce. Amma yanzu ba wata gwamnati da take tabannin haka a ƙasar nan, sai dai me? In ta ga cewa wancan ya iya mata tsubbu, to sai ta je rinka mata tsubbu, shine sai ta rinka taimaka a ɗariƙar shi ko ƙungiyar shi ko mazhabar shi. Ina fata an gane. Amma a wancan lokacin gwamnatocin sun rayu ne domin su gina waɗannan irin munanan aƙidoji. Amma Al'imamul Bagawi ya iya scaling away, ya iya kuɓuta ba tare da duk wata bidi'a ta yi tasiri kamar yadda bidiyo'in suka yi tasiri akan malamai wa mashayikhi waqtihi, da kuma shehunan zamanin shi. Wala alla khaira shahidin ala salamati aqidatihi wa sifatihi mu'allafatuhu. Kaga in kana son ka gane gaskiya abin da nake faɗi ko, duk waɗannan zantuttukan ka ji su, amma ka san abin da zai tabbatar maka da gaskiyarsu? Ka karanta littafan Al-Imam al-Baghawi, za ka ga duk abin da muke faɗi ya tabbata. Allati qarrara fiha ma yadhhabu ilayhi fi umuri al-i'tiqad, waɗanda a cikin waɗannan littafai al-Imam al-Baghawi ya tabbatar da aƙidojin shi. Jama'a musulmi, kun ji wannan. Bayan wannan, yanzu mun ji inda da sadda da irin zamanin da aka haifi Al'imam al-Baghawi. Mun ji yadda ya taso ko, wanda yanayin da ya taso ɗin nan shi ya taimaka mai ya zama yadda ya zama. Halin da ya samu kowa na kira zuwa ga ɗariƙar shi da mazhabar shi, shi yasa shi ma ya kafa tashi da'awar a cikin littafi. To abin da nake kira har wayo zuwa ga 'yan uwana matasa, musamman 'yan salafiya da sauran ahli sunna, ku ɗauki kyakkyawar rayuwar Al'imamul Bagawi ta zama muku me, ta zama abin kwaikwayo. Ku duba, matashi ne ya taso a tsakiyar 'yan bidi'a da sarakunan gargajiya da miyagun 'yan siyasa waɗanda suka ɗaure ma bidi'a gindi, amma shi talaka ne. Amma kaji bai taɓa zuwa aikin hajji ko umara ba, bai taɓa zuwa Bagadad ba. Tsakanin Bagadad da garinsu kuwa tafiyar ba ta wuce kamar nan Zaria da Potiskum ba, tafiyar awa 6 zuwa awa 7, amma bai taɓa zuwa ba. Saboda me? Saboda talauci. A yau da yawa daga cikin ɗaliban ilimi, talaucin da ya samu kanshi a ciki ba zai iya ririta abin da ya samu ya riƙe imanin shi da aƙidar shi da tarbiyyar shi ba. Sai je sai lalace a ƙarƙashin 'yan siyasa. Wani ma sai je lalace a wurin malaman bid'a 'yan tsubbu. Domin me? Domin wai a haɗa shi da wasu azzaluman masu mulki, domin sunan shi rinka fitowa a kujerar umara da hajji, sunan shi rinka fitowa a cikin ragon layya da geran kunu. Tir Ahli sunna kaya asara in ka zama haka. Don haka ku zauna da talauci, amma ku riƙe aƙidar ku gam. Talauci kar ya sa ka ɗauki kanka cewa sai ka yi kaza. Don abin da ke wahalar da matasan yau, sai ce kamar shi yana da digiri amma bai da mota, kamar shi yana da masters amma ba shi da gida. Yanzu a ce kamar shi bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Waye kai a cikin malamai? Ya kuke da Al'imamul Bagawi? Ya kuke da Ɗan Fodiyo? Ɗan Fodiyo ma bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Ya kuke da su? Sun fi ka ko ka fi su ko kwa ka faɗa ku ɗaya? Saboda haka kar ka ruɗu kanka cewa kamar kai kai asuwa kaiwa. Ka zauna ka yi da'awarka, ka haƙura da zaurenku da kake da'awa. Kar ka rubuta musu takarda ka ce su zo su gina maka masallaci. Kar ka gina musu cewa su zo su kawo maku taimako. Kar ku sake ku je ku zubar da girmanku. Wannan ɗan masallaci da kuke wa'azi, ku ci gaba da ya ishe ku. Wannan nukurkushashen zaure da kuke ya ishe ku. Wannan tsohuwar islamiyya ta ishe ku, amma ya zama kuna da aƙida gam, shine darajar. Amma in kuka sake kuka ce lallai ilalla kuna son sai kun gina masallaci iri kaza, za ku samu za ku gina, amma ƙarya ne. Ku ci gaba da da'awa ta gari. Ga su nan muna ganin su birjik, sun cika garin Zaria, sun cika garin Kaduna, sun cika ko'ina a arewacin Najeriya. Suna da karatun, sun san gaskiya, amma ba su isa su fito su yi wa'azi a kanta ba. Saboda me? An kawo jibgegiyar mota an bashi mai numfashi, an kawo fili an bashi ya sayar, an kawo kujerun hajji da umara an bashi, an kawo mishi raguna na layya, an kawo mishi geron kunu. Saboda haka ya siyar da aƙidar shi ta ahlus sunna, ya siyar da manhajin shi, ya siyar da ilimin shi, ya siyar da aljannar shi da waɗannan abubuwan. Domin babu abin da ya fi alheri gare ka kai ahlus sunna mai ilimi irin ka yaɗa da'awar. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Don haka ahlus sunna, ku yi haƙuri. Matashi, kar ka sake ka naɗa wa kanka cewa tunda kai ne wane, kai dole sai ka mallaki kaza za ka yi da'awa. Ka yi da gwargwadon abin da kake da shi. Ku tuna shekarun da muke wa'azi da da'awa a masallacin gidan Alhaji Lawal Direba. Daga nan muka kafa makarantar nan. Masallacin sahu biyu ne, duka-duka masallacin mutum takwas ne ke shiga. Dogo iri na sai dai ya sallah a waje saboda gajarta, dan in ya shiga zai daga masallacin sama, saboda kakanninmu da suka gina masallacin dukkan su gajeru ne. To me kake tunani? Na rantse da Allah, anan muka fara wannan da'awar, anan muka fara. Muka dawo wuri na farko da muka zo muka sa lasifika shine masallacinmu na Muciyan da muke sallar Juma'a. Idan wani ya danna kaset ya ji irin yadda muke karatu, sai ɗauka cewa wani jibgegen ɗakin taro ne. Abin sai ba sha'awa, sai ce shi ba inda yake sha'awa sai zo ya ga masallacin nan namu. Sai in ce a ɗan masallaci ne ƙarami. Wasu har tahowa suke ganin masallacin sai suna mamaki. Ma'ana ƙanƙantan masallaci da ƙanƙantan makaranta ba shine ƙasƙancin da'awa ba. Girman masallaci da girman makaranta ba shine gaskiya da ingancin da'awa ba. Don haka ku yi haƙuri. Da muka yi haƙuri, yau bayan shekara 30 gashi Allah ya azurta mu da duk abin da muke so har fiye da haka. Saboda haka ahli sunna, ku yi haƙuri, ku tsaya akan gaskiya. Manzon Allah ne mu ya mana albishir, ya ce ni ba ne muku tsoron talauci, ni tsoro nake dukiya ma za ta yi muku yawa, ku koma kuna kashe junanku a kanta. Mu da muke da annabin da ya faɗa haka, kai ne kuma za ka ji tsoron talauci, ɗan uwa, saboda abin duniya har ka siyar da addininka? Saboda haka ahlus sunna, ku tsaya akan gaskiya. Kar ka yadda ka taso kana ɗan ƙarami su janye ka, a ce an ganka kai na tsatse ne, kai mai hankali ne, don haka manyan malaman gari sun sa sunanka, za a tafi umara da kai. Wallahi ka kaɗe, in ka da ba ka sake iya da'awa. Kar ka sake su maka haka. Kar ka sake a kawo maka wani ɗan matin birin rago yana kashi, a ce maka gashi nan mai girma ciyaman ya tuna da kai. Ƙarya ne.
Da'awarka za a cinye a wannan ragon. Kar ka sake matarka ta haihu a zuwa kawo maka ainihin buhun masara, mayaudara ne. Ka zauna da talauci, talauci baya kisa. Ka ji malamin da ya rubuta wannan littafin, saboda talauci bai taɓa hajji ba, bai taɓa umara ba, amma ba inda za a gana ƙasa a cikin karatun shi saboda bai je hajji ya je umara ba. Ya riƙe gaskiya gam. Gashi bayan shekaru 800 da rubuta littafin shi ko fiye da haka, jama'a, ga littafin nan, ingantaccen littafi, ya zama sharhi akan Bukhari da Muslim, ya zama sharhi akan Abu Dauda da Nasa'i, ya zama sharhi akan Tirmidhi da Ibnu Majah, tare da talaucin da yake fama da shi. Mai yiwa da yadda ana kawo mishi waɗannan ragunan da wannan buhun geron da wannan buhun sukarin, da ya shanye su a kunun tsamiya da kunun zaƙi, ko da bai iya rubuta mana wannan littafin ba. A yau dukkanmu nan mun taru za mu fara karatun littafin nan a makarantar mu ta Darul Hadith. Ma'ana, Allah ya tabbatar wa da Al'imamu Albagawi manufashi. Duk da 'yan bid'a da suka yi cincirindo a Najeriya, da 'yan bid'a da masoya zuciya da suka yi cincirindo a arewacin Najeriya, Zaria, Kano, Sokoto, Katsina, ko'ina, amma gashi a tsakiyarsu za a sanya karatun littafin Sharhu Sunna, a kai shi kuma tashar Sunna, a sa shi kuma duk duniya su gani. Buƙatar Imam al-Baghawi ta biya. Allah maɗaukakin sarki gafarta al-Imam al-Baghawi. Jama'a, kun ji takaitaccen tarihin Bagawi, suwaye malaman shi. Sarki ya tabbata ga Allah. Kaga al-Imam al-Baghawi ya yi karatu wurin malamai masu ɗimbin yawa. Gashi nan masana suka ce: laqad talaqqa al-Baghawi al-ilma an shuyukhin kathirin min a'immati asrihi wa imam wa ulama'i misrihi. Yayi karatu a wurin malamai masu yawa na zamanin shi da limaman garinsu da yawa. Wa qad ahsaytu man rawa anhum fi kitabihi Sharh Sunna fa idha hum 77 shaykha. Malaman shi da ya ruwaito hadisai a cikin wannan littafi Sharhu Sunna sun kai 77. Walahu ghairuhum shuyukhun akharuna, wa sa'adhkuru tarajim ba'dihim, بعض شيوخه بشيء من التفصيل، ثم أنص على أسماء بقيتهم متثبتا كو مثبتا رواياته عنهم في شرح السنة. Malam ya ce duk zai kwararo sunayen waɗannan malamai da abin da ya biyo baya na waɗannan malamai, waɗanda wasunsu ma ba shahararru ba ne daga cikin malaman da a zamanin su shahara, amma duk Al'imam al-Baghawi ya bi su ya koyi karatu. Daga ciki, duk da anemin isharar lokaci ya ƙure jama'a, zan ainihin a gurguje in tattauna mana dangane da malaman shi kamar guda biyu zuwa uku a yanzu. Akwai Al'imamu Abu Umar Abdulwahid ibn Ahmad ibn Abul Qasim ibn Muhammad ibn Dawud ibn Abi Hatim al-Malihi al-Harawi. Zaka ji yana yawan karanto wannan, zaka ji yana cewa haddasana Abdulwahid ibn Ahmad al-Malihi. Wannan shine babban malamin shi wanda ya fi kowa daga cikin malaman. A cikin wannan Sharhu Sunna ya ruwaito hadisi 1313 daga wannan malamin, Al'imamu Abdulwahid ibn Ahmad al-Malihi. Zaka ji yana yawan magana a kan shi. An siffanta shi da cewa mutumin kirki ne. Allah ya ɗauki ran shi a ainihin wato shekarar hijira tana 463, a lokacin yana da shekara 96 a duniya. Ina fata an gane. To sa'an nan sai Al'imamu Abul Qasim Abdulkarim ibn Hawazin ibn Abdullah ibn Talha ibn Muhammad al-Qushairi, sahibin Risala, ahad mashahir duniya bil fadli wal ilmi wal zuhud. Al-Imam al-Qushairi mai littafin Ar-Risalatu al-Qushairiyya, Malam Bagawi almajirin shi ne. Allahu akbar. Sannan sai Al'imamu Abu Salihin al-Mu'adhdhin, shi ma yana daga cikin manya-manyan malaman shi. Hakanan Al'imamu Abul Hassan ad-Dawudi yana daga cikin ainihin manya-manyan malaman Al'imamu al-Hafiz al-Baghawi.
To sa'an nan sai al-Imamul Mani'i. Al-Imamul Mani'i shi kuma cikakken sunan shi Abu Ali Hassan ibn Sa'id ibn Hassan ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Mani' ibn Khalid ibn Abdurrahman ibn Khalid ibn al-Walid al-Makhzumi al-Mani'i. Ina fata an gane. A cikin wannan littafin Bagawi ya ruwaito hadisai 82 daga wannan malamin. Akwai wata 'yar kissa mai ban sha'awa game da wannan malamin da nake fatan in cike muku ita. Ya ce, wa kana al-Mani'i tajiran. Wannan malamin na al-Imam al-Baghawi ɗan kasuwa ne, azim al-mal, mai dukiya mai yawa. Fa'alat manzilatuhu, dan haka darajar shi ta ɗaukaku. Wa sara mushiran ilaihi inda salatin, har sarakuna suna nuni zuwa gare shi. Wa qad qala Abdul Ghafir fi wasfihi. Al-Imam Abdul Ghafir da ya zo ainihin wato siffanta shi ce, amma al-afaq bi khairihi wa birrihi, ya game duniya da alheri. Wa kana fi shababihi tajiran, tun yana saurayi yake kasuwanci. Thumma azuma hatta kana min al-mukhatabin fi majalis salatin. Da ya zama babban malami, saboda ɗimbin dukiya da yake da ita, har sarakuna zama suke suna shawara da shi, don su dama 'yan maiko ne, inda maiko suna tare da malami, in ba maiko kuwa ba sa tare da shi. Lam yastaghnu an ra'ayihi, duk sanda suka zauna sai a ce ba a ga akarmakallahu ba, ba a ga sarkin malamai ba, a'a, yana da naira ne. Faraghaba ila alkhairat. Amma bari ku ji, shi kuma da ya samu dukiya sai ya karkata zuwa ga alkhairai. Wa anaba ila taqwa, ya koma zuwa ga bin Allah. Wa banal masajid, ya ta gina masallatai, war rabatat, da makarantu, wa jami' Marwa ar-Rawth, da babban masallacin garin Marwa. Yaksu fi shita nahwan min 1000 nafs. Kun san suna rayuwa ne inda yake ƙasarsu tana da matuƙar sanyi. Za ka ga irin sun zo aikin hajji, wani lokacin lokacin zafi ne, sai ka gan shi kudundune da bargo. Sai ka ce mishi baya jin zafi, sai ce baya jin zafi, saboda ƙasarsu akwai tsananin sanyi. Saboda sanyi gari na iya wayewa jama'a, sai ka tashi sai ka ga ɗan yatsanka ya gutsire kamar chalk, kuma ya gutsire baka jin zafi, baka ma ji ba, sai ka ɗaga kawai sai ga yatsunka huɗu ne. Shikenan, sai ka ɗauka ka je ka jefar da shi kawai, saboda tsabar sanyi jama'a, har ya karye ya gutsure baka ji ba. Shine mai Askari ya magana akan irinsu. Zamakhshari a wannan ƙasar ya rayu, ya waye gari kawai sai kafar shi kawai sai ta balle, aka yi mai kafa katako. Shine sai tashi ya koma Makka, sai ce yanzu sirtu jaran lillah, na zama makwabcin Allah. Shine ake ce mishi al'imamu Jarullah, makwabcin Allah. Ya ce ya koma can kusa da Allah. Ina fata an gane. Ya koma ainihin wato a lokacin sanyi yana ɗinka kayan sanyi, bargo, yana baiwa kusan mutum 1000. Wa kana Abu Ali ala qadamin azimin min al-ijtihad fil ibadat. Jama'a kun ji, duk da kuɗin shi ya zage ibada yake, wa tawadhu, da kaskantar da kanshi, wal bir, da bin Allah, wa kasratu sadaqat, da yawan sadaka, wa sala, da sallolin nafila. Yaqumu al-layl, ita sallolin dare, wa yasumu nahar, yana ainihin azumi da rana, wa yalbasu khashana thiyab, sannan riguna baya sa masu tsada, ma'a kasratil amwali, tare da dukiya da yake da ita, jaziluhu wal jah al arid, da kuma irin daraja da yake da ita fi duniya, wa nafazul kalima, da ƙarfin magana da har masu mulki suna girgizuwa. Wa huwa alladhi bana al jami' al kabir fi Naysabur, babban masallacin garin Naysabur, garin su Imam Muslim, malamin nan shine gina shi, alladhi yutlaqu alaihi al jami' al mani'i, dan haka ake ce mishi masallacin almani'i, nisbatan ilaihi, ana jingina masallacin zuwa gare shi. Wa amma nisbatu ila Khalid bin al-Walid radiyallahu anhu falam yuthbitha sahib al-libab, haythu qala lam yu'aqib Khalid bin al-Walid. Wa qad dhakara الزبير ibn Bakkar anna walad Khalid ibn al-Walid انقرضوا وورثهم أيوب ابن سلمة ابن عبد الله بن الوليد ابن المغيرة المخزومي. يجتمع أيوب وخالد ابن الوليد ابن المغيرة في الوليد ابن المغيرة. وقد شكك فيها ياقوت حيث قال: وقيل إن عبد الرحمن Ibn Khalid ibn al-Walid lam yu'aqib. Kun ji a cikin silsila malamin, kun ji kama ana cewa jikan Khalid ibn al-Walid ne ko? Shine malamin yake cewa wannan nasaba bata tabbata ba. To sa'an nan sai Alqadi Hussein. Alqali Hussein shi ma malamin Bagawi ne. Cikakken sunan shi Abu Ali Alqali Husaini dan Muhammad dan Ahmad Almaruzi. Na fata an gane. A cikin wannan littafin Bagawi ya ruwaito hadisai 259 daga wannan malamin. Jama'ar musulmi, wannan shine matakin farko na tarihin al-Imam al-Baghawi. Kamar yadda ne alkawari cewa insha Allahu ta'ala zan rinka takaito mana, haka zan zo kuma insha Allahu ta'ala a gobe in ƙara takaito mana tarihin al-Imam al-Baghawi. Na'am, yana da muhimmanci ka ji waɗannan tarihin, don yanzu kai ka ji littafin waye za a karanta, kai ka ji littafin, ka ji irin aƙidar mai littafin, ka ji manufar shi ta rubuta littafin, sannan kuma ka ji a tsakiyar tsukin 'yan bidi'an da ya rubuta littafin, amma bai sauya ba. Na haka mu ma yanzu ahli sunna ba abin da zai samu mu sauya, saboda muna rayuwa cikinsu, ko kuma muna rayuwa a ƙasar da suke, ko kuma muna rayuwa a duniyar da yake su ne suke da mulki, ko su ne malaman da gwamnati take sauraron fatawarsu ko makamantan haka. Na haka ina kira ga duk wani ahli sunna ya je sai littafin Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi. Idan baka da shi, ka zo ka samu ainihin kofin photostat da ake yi ana sayarwa a wannan makarantar, zai taimaka maka ƙwarai da gaske insha Allah. Idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, zan ƙarasa tarihin al-Imam al-Baghawi insha Allah. Zan kawo takaitaccen tsarin da ya rubuta littafin, sannan sai kuma bayanin ni kuma tsarin da zan karantar da littafin insha Allahu ta'ala, wanda daga nan kuma sai mu fara karatun littafin insha Allah, dan a fara jin menene saƙon da al-Imam al-Baghawi shi da kanshi ya rubuta a cikin tashi muƙaddima. Abubuwan duk da ne alkawari ɗin nan a cikin muƙaddiman nan ta yau, in na zo gobe insha Allahu ta'ala duk zan yi ƙoƙarin in sako su. Amma yana da kyau ka gane, idan har al-Imam al-Baghawi ya rubuta wannan littafi a irin wannan zamani, babu abin da ya kaɗa shi, me kake tunani yanzu mu mu ce za mu karanta wannan littafin a wannan zamanin wani abu ya kaɗa mu? Ba zai yiwu ba. Kar ka taɓa tunanin za a karanta littafin ne kawai a kabbara a wuce. A'a, manufa a faɗa kuma a yi aiki. Za a karanta ne insha Allah, abin da zai yi wa aikata shi in an zo kai a aikata shi. Shi yasa muna kira zuwa ga dukkanin musulmi su yi tarayya da mu a cikin wannan alherin insha Allah. Muna kira zuwa ga ahlus sunna gaba ɗaya su yi tarayya da mu a wajen amfanuwa da alheran da ke tattare a cikin wannan littafi mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta al-Imam al-Baghawi. Allah ka ji kan iyayen shi, ka gafarta malaman shi. Allah ka ƙara ɗaukakar darajar shi a duk inda yake, ya Allah maɗaukakin sarki. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka kankare mishi zunuban shi. Allah ka tabbatar mishi da manufar shi duniya da lahira, manufofin alheri. Allah ka riskar da shi zuwa ga ainihin waɗanda suka gabace shi daga cikin malaman farko, tun daga kan annabi da sahabbai da waɗanda suka zo bayan shi da kyautatawa. Wani abin sha'awa shine malamai suka ce na daga cikin mafi girman dalilin da yasa ake mishi laƙabi da Muhyi Sunna, ya ce bayan ya gama rubuta littafin Sharhu Sunna sai mafarki ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce da shi: "Ahyaita sunnati, hayyaka Allah, ka raya sunnata, Allah ya rayar da kai." Kusan duk malaman da suka yi tarihin shi sai da suka ba da labarin wannan mafarkin nashi. Ya yi mafarki ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce: "Ka raya sunnata, Allah ya raya ka." Ma'ana wannan littafin littafi ne da ya raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu karantar da littafin nan insha Allah ta'ala da gwargwadon ikon. Allah ya kai mu lafiya. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yanzu da muke magana daren Juma'a ne da ya daidai da daren 12 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 14 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset na biyu wanda muka yi wa lamba da cewa B daga cikin jeren giyar muƙaddimar littafin Sharhu Sunna, wallafar al-Imam al-Hafiz Muhyi Sunna al-Hafiz al-Baghawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Muƙaddimar da ke ɗauke da bayanai kamar haka. Idan ba a manta ba, a kaset ɗin farko da ya gabata da muka yi wa lamba da A, mun yi bayani dangane da cewa za mu yi shimfiɗa ne da sharar fage wadda ta shafi karatun littafin har zuwa muƙaddimar da shi mawallafin littafin ya yi, da kuma doguwar muƙaddima wadda malaman farko guda biyu, da Malam Shu'aibul Arnaut da Malam Zuhairu Shawish, suka yi wa ainihin littafin a bugun farko da za a yi mishi a 1974, wanda ainihin wannan shine aikin da ba a taɓa wa littafin ba tun da mawallafin littafin ya ainihin rubuta littafin har zuwa wannan lokacin. Ko da ike daga baya wasu 'yan baya sun biyo domin ƙoƙarin kyautata ayyukan da su Malam Shu'aibu suka yi da su Malam ainihin Zuhairu Shawish. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan muƙaddima tawa, in ba a manta ba, na yi ƙoƙarin bayyana manufar da'awar salafiya, wadda a ƙarƙashin wannan manufar ita ta kai ga gina wannan makarantar, wadda gina wannan makarantar shi kuma ya haifar da sanya karatun littattafai na sunna, daga ciki har da shi Sharhu Sunna ɗin. Sannan ne alkawarin cikakken tarihi gamsasshe dangane da mawallafin littafin. Sannan kuma ne alkawarin zan yi bayani dangane da shi littafin, tarihin rubuta shi, dalilan rubuta shi, da kuma irin tsari da salon da ya bi wajen rubuta littafin. Sannan sai ni da zan karantar da littafin, Abu Abdurrahman Al-Albani Muhammad Awwal Adam, alaƙa ta da wannan littafi na Sharhu Sunna wajen koyan karatun littafin, isnadin littafin, tsarin karantarwa da karantawa da karantar da littafin, insha Allah. Idan jama'a ba su manta ba, na bayyana cewa babban manufar da'awar salafiya ita ce ƙoƙarin dawo da mutane zuwa ga Alƙur'ani mai girma da sunna Annabi ingantacciya, da kuma fahimtar su a bisa tafarkin malaman farko, as-salafu salih. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Manufa ta biyu daga cikin manufofin da'awar salafiya ita ce ƙoƙarin tace gurɓatuwa da ta faru a cikin rayuwar mutane musulmi, wanda shirka da bidi'o'i da dukkan nau'ukansu suka bi suka dabaibaye musulmi, da kuma munanan tunaninnika waɗanda suka ainihin wato harɗo suka shigo cikin al'ummar musulmi. Daga cikin manufar da'awar salafiya ita ce tace sunna Annabi daga riwayoyi masu rauni da na ƙarya, waɗanda waɗannan riwayoyin hadisai waɗanda ake dangantawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda ba su inganta ba, su ne suka disashe hasken addinin Musulunci, kuma su suka ja ake ganin musulmi 'yan ƙauye gidadawa. Amma in musulmi sun tsaya akan ingantacciyar sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sun tsaya a bisa karantarwar da malaman farko suka yi wa sunna, duk inda musulmi suke su ne gaba, sun fi kowa wayewar kai, sun fi kowa lura, domin duk duniya babu waɗanda a yau suke da littafi wanda ya shekara 1400 wanda yake ingantacce kamar yadda yake tun zamanin farko. To mutanen da Allah ya iya tsare musu addininsu haka, mutanen da suka yi hoɓɓasa suka iya kare wannan addini da taimakon Allah, suka iya kiyaye sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga farmakin masu kai musu farmaki, suka iya kare ingantattun littattafai irin su Bukhari da Muslim fiye da shekara 1200, waɗannan mutanen ya kamata a binciki wanne irin ilimi ne suke da shi ingantacce haka, wace irin wayewar kai ce, wace irin thakafa, wace irin basira, wane irin jajircewa ce Allah Maɗaukakin sarki ya musu.
To don haka waɗannan hadisai waɗanda ba su inganta ba da waɗanda suke hadisan ƙarya, na daga cikin manufar da'awanmu ta salafiya ita ce tace su daga cikin ainihin al'umma. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan malamanmu magabata, yau shekara fiye da 1200, aka yi mishi tambaya, Al'imamu Abdullahi ibn Mubarak, a lokacin da ya kai matuƙa wajen bayyana wa almajiran shi hadisai waɗanda suke ingantattu, har ya kai matuƙa yana yawo ne yana shiga makarantun 'yan bid'a yana jin irin hadisan ƙarya da suke yaɗawa, amma kuma yana kwabar ɗaliban shi game da irin zuwa waɗannan makarantu. Har wani ke ce mishi, "Algafarta malam, to amma kai gashi kana zuwa." Sai ya ce, "Ni da ku ba ɗaya ba ne." Ko shi ko Sufiyanu Thauri ko Ibn Uyayna, ɗayansu ya faru ga haka. Mun karanta cikin Sahih Muslim. Aka tambayi Imamu Abdullahi ibn Mubarak, aka ce, "Ala gafarta malam, waɗannan irin hadisai da kake bayyana mana, kaza ba su inganta ba, kaza sun inganta, nan gaba idan irin ku suka ƙare a duniya ya za a yi?" Sai ce, "Ya ishu lahal jihabiza." Matuƙar akwai hadisan, sai an samu ƙwararru kuma gogaggun malamai waɗanda Allah zai rayar da su don su yi wannan aikin tacewar. Haka abin ya faru. Sai ga wani ƙarami daga cikin almajiran Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani mai suna Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari Al-Halabi. Na'am, na ce ƙarami daga cikin almajiran shi, domin Ali Hassan ɗan ƙarami ne cikin almajiran Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ko da yake mai yiwa kai ɗan bana bakwai ne sai ka ji shi a sahun farko yake. Wannan ɗalibin sai gashi shi kaɗai ya ainihin tsaya ya tattara hadisai waɗanda suke an ƙirƙiro su ne a waɗannan zamunan namu ake yaɗa su, waɗanda a zamunan da suka gabata wasu hadisan ma daga cikinsu shekaru 200 babu su. Ina fata an gane. Ku duba, ku zaƙulo mana wani littafi, gashi nan ja a bayan ku, ƙwaya ɗaya, gashi nan ƙasa ja, ƙasa ja. Wannan littafin, jama'a, kyakkyawan misali ne daga cikin maganganun da Ibn Mubarak ya faɗi yau shekara fiye da 1200. Mawsu'atul Ahadisi wal Athar Dha'ifa wal Mawdu'a murattabatun ala al-huruf al-hijaiyya wa yaliha faharis al-abwab al-fiqhiyya وتشمل المصنفات المفردة في الضعيفة والموضوعة والمشتهرة. إعداد علي حسن علي الحلبي، الدكتور إبراهيم طه القيسي، الدكتور حمدي محمد مراد، المجلد السابع. Wannan wato encyclopedia ce, wato wata taska ce waɗanda suka bi suka tattaro hadisan da ba su inganta ba da waɗanda suke masu rauni, waɗanda suke yawo a waɗannan zamunan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ka duba irin yadda malaman da daga cikin waɗanda suka gabata irin su Ibn al-Jauzi suka yi wa hadisan ƙarya a tara a tara kamar kazar kuku, sai da suka tattara su kaf suka rubuta su suka bayyana a duniya ba su inganta ba. Malamai manya suka biyo bayan su irin su Al'imamu Suyuti suka ci gaba da wannan aikin. Dab da wannan lokacin da muke ciki, Allah ya tadar da Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya rubuta littafin Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha As-Sayyi fil Umma. A da yana rubutawa ne ana bugawa a cikin mujalla mai suna Mujallatu Tumaddanil Islami. Daga ƙarshe aka ba shi shawara, "Algafata malam, wannan aikin ya fi ƙarfin mujalla balle jarida, ya kamata wannan aikin ya zama littafi mai zaman kanshi." Almajirin shi gashi sai shi kuma ya fitar da wannan, ma'ana taska ta hadisai da zantuttuka da maganganun sahabbai da tabi'ai waɗanda suke ba su inganta ba da kuma na ƙarya. Wannan littafin kusan mujalladi 17 ne. Da wannan yake nuna maka cewa manufar da'awarmu daga ciki ɓangaren sunna shine a tace ta daga abin da yake bai inganta ba, wato a ware tsaba a aje ta gefe guda, tsakuwar kuma a tankaɗe ta a zubar da ita don ba a buƙatar ta. Saboda haka ku sani, wannan yana ɗaya daga cikin manufofinmu. Kamar yadda na yi ishara, su waɗannan hadisan ƙarya da hadisai masu rauni su ne fa suka jawo wa musulmi ci baya, suka ja musulmi suka zama gidadawa, Har aka koma ana zargin cewa musulmi addininsu ne ya sa suka zama gidadawa. Da haka sai ake kamfen ana nuna kyamatar da 'ya'yan musulmi cewa in kuka riƙe addinin irin yadda iyayenku suka riƙe, to za ku zama gidadawa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi babu ishi, bayan shi zamanin shi babu isahabban shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana, a kowane zamani da Annabi ya rayu da sahabbai, su suka yi jagorancin ci gaba, su suka yi jagorancin ilimi, su suka yi jagorancin kimiyya da fasaha. Alkur'ani yana ɗauke da dukkan ilmomin da duk wani mai ji da kanshi yake ji da kanshi. 1400 years ago, shekaru 500 da suka wuce, Bature ba shi da ilimin da yake kira ilimin boko a yau. Musulmi suna da ilmomi ire-iren waɗannan. Ashe kenan in aka ga musulmi daga baya sun ci baya, to sai a binciki me ya faru. Shine shigowar wasu zindiƙai da wasu jahilai da wasu ƙazamai da suka zo suka shigo da zindiƙancinsu da jahilcinsu da ƙazantarsu, suka zo suka yi ta ƙirƙirar hadisan ƙarya suna yaɗa su a cikin musulmi. To don haka in har ana son musulmi su dawo zuwa ga hanyar salaf, to lallai sai an tace waɗannan hadisai, an bayyana su, kuma an yi watsi da su, domin ba a da buƙatar su ko misƙala zarratin. Ba a buƙatar hadisi mai rauni a cikin farilla ko sunna, ba a buƙatar shi a cikin mustahabbi ko halal, domin ba a da buƙatar shi saboda an yi musulunci babu wannan hadisin. To tunda Annabi da sahabbai suka yi musulunci babu wannan hadisin, me yasa musulmin baya ba za su yi addini ba tare da wannan hadisin ba? Imam Malik na cewa la yuslihu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai gyaru ba sai da abin da farkon al'ummar ta gyaru. Da menene farkon al'umma suka gyaru? Da Ƙur'ani da sunna ingantacciya. To daga baya tun da an zo an samu waɗannan hadisan, in ana so al'umma su koma su ci gaba irin ci gaban da suka yi na da, to lallai sai an tace waɗannan hadisan. Don haka jama'ar musulmi, mu 'yan salafiya na ɗaya daga cikin manufofinmu shine tace irin waɗannan hadisai mu watsar da su a cikin addinin musulunci. Kuma kamar yadda muka bayyana, muna yin haka ne ba don mu nuna mun iya ba, muna yin haka ne ba don mu nuna mu wasu jarumai ne ko gwanaye ba. Muna yin haka ne domin isar da amana ta ilimi wadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama cikin hadisin shi da ya inganta cikin Sunan Abi Dauda da Ahmad yake cewa wannan ilimi ko waɗanne al'umma da suka biyo baya su ne za su karɓe shi daga magabatansu, su rinka kore duk wani abu wanda aka sauya na addinin, da kuma duk wata ɓarna ta masu zaƙewa, da kuma duk wani tawili na jahilai masu son zuciya. Sannan kuma muna yin haka ne don mu taimaki al'umman musulmi, saboda Allah yana cewa ku taimaka wa juna wajen bin Allah da tsoron Allah, kar ku taimaka wa juna wajen saɓon Allah da ƙetare iyaka. Idan ya zama mu 'yan salafiya, alhamdulillah, muna godiya ga Allah, Allah ya sanar da mu wannan ilimi na tacewa na ingantattun hadisai daga waɗanda suke ba ingantattu ba. Idan muka ja baki muka yi shiru muka bar al'umman musulunci, mun ci amanar ilimi, sannan kuma ba mu taimaka wa al'umman musulmi wajen a haɗu wajen bin Allah da tsoron Allah ba. Saboda haka zargi da suka da duk irin abin da za a faɗi a kanmu baya sa mu yi sauna ko mu ja da baya game da wannan aiki. Manufarmu ta uku, kamar yadda muka bayyana, ita ce ƙoƙarin tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya, da kuma kiran musulmi su yi aiki da musulunci da hukunce-hukuncen musulunci, kuma musulmi su rinka adantuwa da darajojin nan na musulunci da ladubba na musulunci, wanda yin haka ne kadai zai sa su sami yarda Allah. Wannan ne kawai zai ba su nasarar duniya da lahira, domin ya tabbatar da abin da Alkur'ani ya siffanta musulmi: wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Musulmi masu yi wa juna wasiya ne da bin gaskiya, musulmi masu yi wa juna wasiya ne da yin haƙuri. Sannan a cikin umarnin Allah, Allah yana cewa walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba. Ku zama masu tarbiyyar mutane da littafin da kuke karantawa, bima kuntum tadrusuna. Littafin da kuke karanta da littafin da kuke karantarwa To ku tarbiyyanci mutane akan haka. Saboda haka muna ƙoƙarin tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya da kuma kiran musulmi su yi ayyuka da hukunce-hukunce na musulunci. Duk abin da ya zama ladabi ne da tarbiyya ta musulunci, shi muke kiran musulmi zuwa gare shi. A ƙarƙashin wannan, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa guda uku waɗanda ne ishara akan at-tasfiya wa tarbiyya alal musaffa. A yi ƙoƙarin tace addini, sannan sai a tarbiyyanci mutane akan wanda aka tace ɗin. Na uku, na daga cikin manufar da'awar salafiya shine rayar da ingantaccen tunani na addinin musulunci a bisa hasken Alkur'ani da sunna da kuma hasken fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai, da kuma ƙoƙarin raba musulmi da daskarewa akan mazhaba ƙwaya ɗaya gyal ko kuma ta'assubanci na ƙungiyanci wanda ya mamaye ƙwaƙwalen da yawa daga cikin musulmi a yau, kuma ya nesanta su daga tsantsar 'yan uwantaka ingantacciya ta musulunci. Wannan na ɗaya daga cikin manufar da'awar salafiya. Don haka muna suka game da riƙe mazhabi ƙwaya ɗaya gam, ka ce kuma duk wanda ba shi ba ɓata ne. Muna suka dangane da wannan, kuma rusa wannan tunanin yana ɗaya daga cikin ayyukan mu 'yan da'awar salafiya. Hakanan riko da ƙungiya, ka ce duk wanda bai shiga ƙungiyar ba ba musulmi ba ne, ko ka ce ba ahalus sunna ba ne. Wannan muna faɗa da wannan wurjanjan, kuma yana daga cikin manufofin da'awar mu 'yan salafiya, domin wannan na daga matakan da ake bi ake raba kan musulmi da shi. Wane musulmi ne, sai ka ƙi jinin shi don ba mazhaba ku ɗaya ba. Wane musulmi ne, sai ka ƙi jinin shi don ba ƙungiyar ku ɗaya ba. Wane musulmi ne, sai ka ƙi jinin shi don ba ɗariƙar ku ɗaya ba. To wannan ya saba abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake ce da mu: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Ku haɗa kai, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarrabu. Igiyar Allah an fassara ta a wannan wurin da Alƙur'ani, an fassara ta da sunna, an fassara ta da musulunci. Duk waɗannan igiyoyi ne na Allah. Sannan manzon Allah a cikin hadisi ya ce: "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Ku yi ƙoƙari ku zama bayin Allah 'yan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Shi wancan da yake cikin ƙungiya kaza da kake cewa kada a bi shi sallah, tambayar da za a yi maka, musulmi ne? In ka yadda musulmi ne, shikenan, mu ka amsa mana. Annabi ya ce to musulmi dan uwan musulmi ne. Shi wancan da ke bin ɗariƙa kaza baya bin taka, tambayar da za a yi maka, musulmi ne ko ba musulmi ba ne? In ka yadda cewa musulmi ne, mu ka biya mana buƙata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku ƙaunaci juna. Dan me zaka ce ka abi dan ƙungiya kaza sallah? Dan me zaka ce kar a ziyarci dan ɗariƙa kaza? Dan me zaka ce wanda yake yin kaza a sallah ya saba mazhabinka, dan haka kar a bi shi sallah? A ƙarƙashin wannan, waɗannan abubuwan uku mu a wurinmu ba su da bambanci. Ɗariƙa da mazhaba da ƙungiya duk ɗaya ne. Sharrinsu shine ana riƙe su ne, ana amfani da su, ana raba kan musulmi. Na fatan ka je ka karanta littafin limamin Ka'aba da ɗaɗɗe, al'imam al-Ma'asumi, da ya sanya wa littafin nashi Halil Muslim Mulzamun Bittiba'i Mazhabin Mu'ayyan min al-Mazahib al-Arba. Shin wai dole ne musulmi sai ya bi ɗaya daga cikin mazhabobi guda huɗu? Malam Ma'asumi a cikin littafin nashi ya tabbatar da cewa ba wajibi ba ne, ba mustahabbi ba ne, ba sunna ba ce. Hasali ma munkarin abu ne, musamman in aka ɗauke shi ya zama dalilin raba kai, wanda a yau a duniya ana amfani da mazhabi wajen raba kai, ana amfani da ƙungiya wajen raba kan musulmi, ana amfani da mazhaba ko ɗariƙa wajen raba kan musulmi. Haka yana daga cikin manufar da'awar mu ta salafiya mu gusarwa da musulmi wannan tunanin. Duk wanda ka yadda cewa musulmi ne, to kawai ɗan uwanka ne. Ma'ana cewa to amma kaza bata taso ba, ka yadda musulmi ne ko kafiri? Ka ce ka yadda musulmi ne, shikenan, dan uwanka ne. Annabi ya ce almuslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku yi ƙoƙari ku zama yan uwan juna bayin Allah. Sannan na daga cikin manufofin da'awar salafiya shine kawo shawarwari da bayar da mafita game da halaye da al'umman musulmi suke samun kansu a irin waɗannan zamunna, da gwargwadon inda suka samu kansu.
Shi yasa za ka ga fatawar mu mu 'yan salafiya, wani wurin sai ka ji mun ce musulmin wuri kaza kada ku shiga cikin siyasarsu, wani wurin kuma sai ka ji mun ce musulmin wuri kaza ku shiga cikin siyasarsu. Shi yasa za ga fatoyin malaman mu kamar su Uthaymin haka suke. Wata ran Uthaymin ya ce kar ku shiga siyasa, wata ran kuma sai je ce wa wasu musulmin ku shiga siyasa, dangane da lura da inda da yadda da lokacin da irin mutanen da suka samu kansu, ƙoƙarin samarwa da al'umma mafita. Ina fata an gane. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, wannan gaba ɗaya kenan mun gina wannan da'awar tamu akan abin da nake ta faɗi nake nanatawa, shine ne at-tasfiyatu wa tarbiyya. A yi ƙoƙarin tace addini daga shirka, a tace addini daga bid'a, a tace addini daga hadisan ƙarya da hadisai waɗanda ba su inganta ba, a cire wa musulmi ƙiyayyar juna, a tace musu duk wani abu da zai sa suna hararar juna ko da sun yarda suna bin juna sallah, su zama 'yan uwan juna musulmi masu fuskanta alƙibla guda. Waɗannan lallai ne duk wanda yake saurare na ya tsaya ya fahimci wannan babban manufar, a tasfiya wa tarbiyyatu alal musaffa. A tace, a tace, sannan a tarbiyyanci mutane akan tataccen addini, tataccen karatu, tatacciyar aƙida, tatacciyar sunna. Na haka tsarki ya tabbata ga Allah. Zan iya bugun ƙirji in ce mu kaɗai ne 'yan salafiya a duniya waɗanda muke magana akan ta haƙiƙi kaza, littafi taba'a kaza wadda wane ya yi ta haƙiƙin. Duk duniya mu kaɗai ne muke maganan nan. In ba haka ba, duk wanda zai karantar da littafi sai dai kawai ya ce ku siyo littafi kaza. Yaya bugun littafin yake? Wane ne ya aikin gyaran littafin? Gyara na nawa? Bugu na nawa? Wannan bai dame su ba. Kowace irin kwarkwata ke ciki da kuɗin cizo da fiti-fiti za su sa su karantar da ku. Amma mu kaɗai ne za mu zo in muka ce za mu karantar da Riyadu Salihin, sai mu ce bugu kaza wanda wane ya ta haƙiƙi. Za mu karantar da Bulugul Maram, bugu kaza wanda wane ya ta haƙiƙi. Za mu karantar da Umdatul Ahkam, bugu kaza wanda wane ya ta haƙiƙi. Sharhu Sunna wanda wane ya ta haƙiƙi. Sahihi Muslim, Sahihi Bukhari, Fathul Bari. Ba kawai wai mu ɗauki littafi a kasuwa kawai mu ce shikenan sai a ci gaba da karantar da shi ba. Duk ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ce. Kuma kamar yadda na ce, duk muna yin haka ne saboda idar da amana ta ilimi. Wallahi al'azimi, ba dan a yaba mana a ce mun fi kowa ko dan a ce mun zo da sabon abu, babu wannan a cikin tunaninmu ko misƙala zarratin. Kamar yadda na gabatar a ƙasar ɗin farko, in ka saurara mai lamba A, na ce sakamakon wannan ne muka kafa makarantar nan ta Darul Hadisi Salafiya, wadda take tattare da nursery da primary da secondary har zuwa jami'a. Idan akwai abin da yake gaba da jami'a ma, za mu kafa insha Allahu ta'ala. Sakamakon haka ne lallai mu samar da gidan rediyo namu na kanmu da tashar talbijin tamu ta kanmu, mu rinka buga jaridu namu na kanmu. Sakamakon haka ne dole mu samar da asibiti namu na kanmu. Nan gaba ma sakamakon haka lallai mu samar da maɗaba'ar buga littattafai namu na kanmu, domin ire-iren waɗannan abubuwan su tabbata. Dukkansu dai intilaƙan ala manhajina at-tasfiya wa tarbiyya ala musaffa, a gyara sannan a yi tarbiyya a kan gyararren. Wannan shine dalilin da ya sa muka kafa wannan makaranta tamu ta Darul Hadisi Salafiyya. To kuma idan ya zama mun kafa wannan makarantar tamu ta Darul Hadisi Salafiyya, to lallai ne ya zama kuma muna karantar da littattafai waɗanda za su taimake mu a bisa wannan tafarkin. Sakamakon haka kaga mun sanya tafsirin Alkur'ani mai girma. Tafsirin Alkur'ani mai girma, akwai matsaloli dangane da tafsirai da malamai suka rubuta. Kusan za ka iya cewa dukkansu, in ba ka ɗibo tafsirai na malaman da irin su Al'imamu Ibnu Jarir Tabari da makamantansu ba, kusan duk wani tafsiri da za ka ɗauka ka sanya wa jama'a, sai ka ga akwai hayaniya da ruɗani da ƙissoshi waɗanda yake an ɗibo su ne daga cikin Bible, Old Testament ko New Testament. Duka tun daga tafsirin Jallalai ne har Raddul Azhan, har duk wani tafsiri da za ka ɗauka ka gani, idan ba malamin hadisi ne zauna ya rubuta Yana tace da yawa daga ciki ba, kama al'imamu Ibnu.